Iye? Bi abun gudu din an ce miki kina da ɗa, in dai ɗan nan dama ba eya ne ba. Iye? Me ni ban ga abun gudu ba. Ni ba abun gudu.
Allah sarki Lawi, Lawi ɗana ne na cikin ciki na, kuma ina ƙaunarsa, ina alfahari da ke. Allah Ubangiji ya yi ma albarka. Lawi ɗan ɗana, ɗana ne. Shi is my second son. Akwai mace a gabansa, sannan kuma shi ɗin shi ne na biyu. So amma abin da zai baka mamaki, a matsayina na uwa, uwar wannan gardin saurayin, dan Allah wace ce take son Lawi? Inda wata take son Lawi, amma sai mai kuɗi, matsiyaciya ba za ta auren min ɗana ba. Ki fito a zo a san yadda za a yi. Duk sati ki dinka kawo mini atamfofi haka kamar ƙwaya uku da takalmi dai irin haka, like ozar da dai sauran, sai in baki Lawi ɗana. Sannan kuma mai son yayan Lawi shi ma ya kasance cikakken mutum ne, attajiri mai kuɗi, wanda per week, every week zai rinka ajiye mun manya-manyan kuɗi a lalita ta. To shi zan ba, sunanta Hosna, sunanta Hosna. To ko me ya sunan uban nata da ya gashi dan dai, amma sunanta Husna, shi kuma sunan shi Lawi. Eh ya. Sannan wani abin da zai baka mamaki, wai me yasa tsofaffin gillin nan, kilakin nan a gillita sino garage, kwana gida yini gareji, me yasa ba sa son shekaru? Me yasa ba sa son tsufa? Gashi karuwanci dai ya ƙi karɓan mutum, amma sai ki ga mace ba ta son tsufa, mace gemai gemai da ita, wai sai ka ji tana cewa wannan ashe kin girme ni, waye waye na girme ki. Ai ni alfahari ne da ni a rayuwar duniya. Ina so in ji mace ta isa da shekarunta ta ce, "Murja, Murja, kin girme ni." Dole ki ce min anti Murja, wallahi in ba haka ba in shaƙe ki da mari, saboda na girme ki. Ku ga mace gemai gemai kilaki da ita, ta daɗe tana bariki tun kafin a haife ka ka zo duniya take kwalta, amma because of social media ga tana cewa wai ai wanta ta girme ni ko wani abu. Ni shekara ta 45, so what? Akwai wanda yake karawa ko akwai wanda yake ragewa? Wai ashe wannan ta girme ni, kaza kaza. Ku kalli fuskar ta, duk ta cinye, duk bulitin ya kara da ita, fuskar ta duk ta jajje mai. Billahi lazi ga ba kwastoma. Wani ɗan iskan falo da take bidiyon a cikin zanarin tsaye da girman Allah, ko yarinya ta ga ta can, ko yarinya ta wallahi ba za ta yi TikTok a wannan falon ba. Amma gemai gemai, ai tun daga nan kake gane cewa wallahi ƙarshen ka ya zo. Ka daina bariki, gwara ka koma gaban. Wallahi yanzu yan gaban ma daraja ne da su, billahi lazi. Dan ni ina da kawaye nan a Memujiya, Kwangwalan Mai Aduwa, Gadar Kazaure, duk ina da kawaye a nan gurin. Wallahi yanzu duk sun fi irin wa'annan kilasi. Wai ashe wallahi wannan din mu ce kuturun uba a rigido, duk ta je mai ta kakkare. Billahi lazi kiwa kanki alam na shira, kiwa kanki kiyamar laini. Billahi lazi la ilaha illa wa, ki kiyaye duniya, ki fi duniya a sanni, ke bariki babu riba. Billahi lazi ki ja ki gani sajiya baran baran. Billahi lazi yanzu tana nan a kwana kwanan nan wata ta mutu, dan muna shiri da 'ya'yanta ne, ba zan iya cewa kala akan ta ba. To kiwa kanki alam na shara, ki daina raba wa maza kanki. Tasino gara ki bi Allah, ki bi Annabi Muhammadu. Mutuwa ake dan ubanki, dukkan nan nawa haka za a ce gani can aka bari. Dan haka Lawi shi is my son. Ke wasa yi wasa banda tokanin uwar miji akan Lawi, rashin mutunci zan yi wa mutum. Billahi lazi kar wanda na kuma ji ya ambaci Lawi, abin da ya haɗa Lawi da TikTok ma a daina sakawa a ciki. Bari ki jin gaya miki gaskiyar magana. Blood, my white blood, my green, my red blood, shine za ku zo TikTok kuna cewa Lawi ya ga men fans. To a ɗinku na raba ku da bakin ku ya fitar da sunan Lawi daga baki. Kuma masu tambaya ta Lawi sunan gaskiya ne ko ba sunan gaskiya ba ne, sunan gaskiya ne, sunan shi ne na gaskiya, Malam Lawi. Kuma daga yau, billahi lazi, Lawi, ka saurare ni ka ka gane, idan na kuma aiken ka kai mun musu, ko in na gaya ma magana ka hayyako mun, ko in ina magana kai mun rashin kunya, sai na yi maka ɗan banzan duka, saboda yanzu you are my really son. Wanka wallahi ka zama ɗana yanzu, Lawi yanzu ɗana ne. Don haka kan da kuma jin an haɗa min Lawi da wani posto ko wani abu, ba na so. Lawi ba ya kamata ai ka ɗan zo zawarci mana, ka bani na shan ruwa mana, Malam Hanifa. Ai na san zan yi maka. Ai wani lokacin ma ka san zawarawan sun fi daɗin zawarci, kuma sun fi a aure su, saboda like irin sun ɗan san abubuwan da ake yi a gidan auren sunna. Amma yanzu haka ma wani lokacin 'yan matan namu sai a hankali. Amma ni nan kana gani na cikakkiyar bazawara, gani kamula, wallahi tallahi. Karka damu, kaga in dama a kai baba na bai mutu ba, da ta zan yi abban Lawi ya rasu, ina yana nan a raye. So yanzu abin da nake so da kai, kaga sai ka zama ne ba za ka taɓa zama baban Lawi ba. What I call for, ni me zan ce? To kaga kenan, shi kenan, da ni da ɗan ɗana Lawi Sai ka dinga ɗaukan ɗawainiyan mu, saboda ai ka san zawaraci. Dan Allah ka zo wa zawara uwar san abin duniya daga ganin ka da ɗan danshi danshi a
Wanda ya fito ya zage iyayen shi da kanshi, wa kuke tunanin ba zai zage ba a duniyan nan? Ai idan ka tunanin zai raga ma iyayenka ko zai raga maka, kayi mugun yaudaran kanka. A social media nan fa ta fito ta ce wai ta ce mahaifinta ita take kulawa da shi. A social media nan, wai ma in tambaye ki, dan girman Allah, me abun gudu don an ce miki kina da ɗa? Iye? Me abun gudu don an ce miki kina da ɗa, in dai ɗan nan dama ba eya ne ba? Iye? Me ni ban ga abun gudu ba. Ni ba abun gudu a nan gurin. Wawuyar jakan mata, ke har yanzu bakinki bai fita daga cewa ma mutane karuwai ba. Iye? Wawuya, ke ana neman katuwar kilaki aka same ki, ke fa tsaba iskancin ki fa har gidan yari kin je, amma duk da haka biki tuba ba. Da kika ganna a ɗaki kina zagin ɗakin, to na gode Allah, alamu ne na kana gidan iyayenka ai. Ba gidan kaina ba, yau ki ganna a wancan ɗakin, gobe ki ɗakin gane ba. Ɗakin giramma ne ya fara fitowa. Wai shine wai ɗaki kaza kaza kaza, to ɗakin kakata ne. Na shiga shi ma ɗakin kakan nawa ba yanda kike ganin shi yafi ɗakin ki ɗin nan da kike wani dogaro da shi, yafi wannan gidan naki da kike dogaro da shi. Wawuya jakar mata. Ke yanzu dan kina gan ɗin ke yar iska ce kice kowa ɗan iska ne? Ni yar business ne. Idan kina tunanin haka, ki zo layin mu. Ki zo layin mu ki ce dan Allah a nuna miki Maman Ruki. Maman Ruki da ta ci mun kuɗi, ta riƙe mun bashi, ta ƙi biya na, har gidanta na je. Ke kina tunanin wai ke yar bala'i ce? To ƙaramin bala'i ne, din bala'in TikTok ni ban ɗauke shi wani bala'i. Nan kwanaki da aka kama ki, ƴan uwanki cewa ki suka yi gaba ɗaya wai basu san ki ba, wai a daina sa ki a cikin family ɗinsu. To dan Allah akwai abun baƙin ciki irin wannan? Wadda danginta da bakinta su ce wai da bakinsu su ce wai ke ba sa tare da ke, an kulle ki a prison, suka ce ba su ba ke, ba ɗan tausayin nan na ɗan uwa. To duk wanda ya zama ma family, kika ga ba family ɗinsu sun yi musu wannan, ai ba ƙaramin bala'i bane, ba ƙaramin annoba bane ba. Iye? Ke har ubanki fa, mahaifinki, astagfirullah, na kira mahaifinki da na faɗi wannan, bai kamata in ce uba ba haka. Mahaifinki buɗan baki kika yi kika ce ke kike kulawa da shi. Wannan akwai matsiyacin ɗan da zai fito yana ce mawa wai shi ke kulawa da ɗan shi? Yau ko ke kike kulawa da iyayenki, ya kamata a ce ki zo social media kina tona mishi asiri? Iye? Ko ke kike kula da mahaifinki? Ai sai matsiyaci zai yi wannan abin. Wawuya da ke, ni na zata ma wallahi kin tuba yanzu kin daina ce ma wa'yansu 'yan iska. Daɗin abu ni abin da yasa ban ji haushi ba da kika ce min 'yan iska, saboda na ga ba malaman da duk wani da ko malami ne ya fito ya gaya miki gaskiya, yanzu zaki fito ki ce ma malamin nan ai ɗan iska ne, ɗan kaza kaza ne. Ba zan iya faɗi ba, baki na ba zai iya faɗin wannan ba. Ni dai haya gaga ta ba ƙarya ne a ce an ji batsa ta fito baki na, he dai haya gaga da faɗa. Na sani da wannan. Haka kika fito kika ce mu wata 'yar kaza kaza, to ni din kin ce min ai kwara ni zagin na ma da sauƙi da baki kira wancan ba. Ah, Allah ya kyauta ke. To in ba kya ma yin wannan abu ma, ta yaya za a yi ki san kina? Ni ba ko faɗa ne da mutum fa, wallahi tallahi ke naji. Ke a ganin ki ma kin isa ma ki ce min 'yar iska, in ce ni ba 'yar iska ba ce? Ni 'yar iskan ce. Ke kin isa ma ki ce min ma ni 'yar iska ce ma in ce ni ba 'yar iska ba ce ba? Amma ni da ke an san ɗan iska. Ko shafawa aka yi aka ji an san ɗan iska tsakanin ni da ke. Wawuya kawai, ballagaza, hangar wagaru. Wawuya.